To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da kan zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 da kuma 414. Wanda kuma wannan shiri, kamar yadda kuka sani, yana taɓa batutuwa daban-daban da suka shafi harkokin tattalin arziki, hada-hadar kasuwanci, noma, kiwo, ƙananan sana'o'i da manya da makamantansu, wanda har ma da ayyuka na ƙungiya, wato na taimakon kai da kai. Duka wannan shiri yana taɓo a wato batutuwan da suka shafi haka, wanda ni Umar Muhammad Gombe nake wato jagoranta a kowane mako. A wannan rana muna tare da bakuwa ta musamman, wato matashiyar 'yar kasuwa, wacce kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi wato kasuwanci da kuma hanyoyin dogaro da kai na mata, musamman kasuwancin yanar gizo da a yau wato duniya ta fara raja'a wato zuwa kansa. Amma kafin in gabatar muku da ita bakuwar da kuma wato maudu'in da za mu tattauna, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai in gabatar muku da ita, kana kuma mu tsunduma cikin wato shirin kai tsaye. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kada ku shafa, idan yanzu kuka kama mu, to kuna tare ne da wato Kaftan TV Hausa da ke yada shirye-shiryenta akan decoder Star Times akan lambobi 142 da kuma 414, kuma ta cikin wannan shiri na Kasuwanci a Yau, wanda ni Umar Muhammad Gombe zan jagoranta. To a daidai wannan lokaci ina tare da wato Hajiya Aisha Jummai Haruna, wace kamar yadda na gaya muku matashiya kuma fitacciyar 'yar kasuwa ce da ke a wato harkokin kasuwancinta a nan babban birnin tarayya Abuja, a kuma kan wato yanar gizo, inda take sai da abubuwa dai kamar yadda za mu ji daga bakinta. Amma a cikin maudu'in za mu duba abin da ya shafi kasuwanci ga mata da kuma hanyoyin wato dogaro da kai, wanda kuma za mu iya cewa Hajiya Aisha, barka da shigowa cikin wannan shirin. To madalla. To kin dai ji maudu'in da za mu tattauna, wanda kuma kamar ka ce kaya ya tsinke a gindin kaba ne.
Haka ne.
Tun yaushe kika fara kasuwanci? Bari mu fara daga farko.
Ai ni kasuwanci na, ina ga tun ina yarinya, ina wurin irin a ce irin shekaru 10 ma, ba a ce 20 ba.
Wai To.
Wallahi. Na daɗe ina kasuwanci.
A wancan lokaci wani kasuwanci kika fara kina shekara 10, wanda watakila za a iya miki wayo wajen canji, wajen ba da canji ko wajen saya?
Allah, na fara dai zanuwa ne dai haka, ba yawa, zan da ki hanya in je Kano.
Ki je Kano kina shekara 10?
Wallahi ina da shekara 10 zan je Kano. Ranar in dawo ranar. Zan je Kano in siyo kaya.
Lokacin hanya tana
Hanya na lafiya lafiya. Wani lokaci da zan bar Kano ma ana magariba. Za a kira sallar magariba ina kwanar Dawaki. Wallahi zan shigo gari, wani lokaci shigo ƙarfe 2, wani lokaci 3, tunda kaga gida ne, mu ba mu da damuwa. To kaga ni.
To za ki je ki siyo, kika ce ƙwaya ɗaya ko nawa?
A'a, daga kan 10 dai a ce irin 15.
Oh. To ok, to na ɗauka ƙwaya ɗaya, sai da ce ai ƙwaya ɗaya. To daga nan kuma sai likafa ta fara ci gaba.
Ba ta ci gaba sosai.
To in kina shekara 10 ne kawo yanzu, za a ce a wato gogewarki a harkar kasuwanci da sadda kika fara kawo yanzu an kai shekara 10 ɗin kuma ko?
An kai.
Zai kai 10?
Sosai.
Za ki iya riƙe shekarar da kika fara?
Zan iya riƙewa, zan iya cewa daga 2003.
Daga 2003, oh, to kawo yanzu kin ga ana neman kusan shekara 10, 2003 zuwa yanzu wajen goma sha takwas, 18 ko sha ma tara ko 19.
2003, kusan 18. Yawwa,
A lalle an jima a cikin harkokin. To na san watakila irin wannan waɗannan kasuwanci ɗin, kafin mu tafi ga wato ɓangaren yanar gizo, akan tafi akan sauya yanayin kasuwar da ake yi sannu a hankali. Daga turaman zannuwa kika fara, yanzu a daidai wannan lokaci me da me da me kike sai da?
Yanzu a wannan lokacin kaga ina kawo lesin suna gyalallaka, shaddodi da abaya na mata. Ina sayar da su da sauran, ba nan kaɗai ba, duk dai abin da ya sauka kawai.
Ana saida.
Duk abin da ya sawaka. Eh, ai za masu kallon mu za su zo su ji, watakila tunda za mu zo kan abin da ya shafi yanar gizo, watakila za a buƙata.
Akwai abin da ban kawo shi, sorry, za a ce mun ana so. Kaga To ni yar kasuwa ne, duk abin da aka ci, to ni ka ko a jiki naka gani aka ce ana so, zan ci.
sai kuma ki kawo. In aka ce ana son wannan mayafin
Wallahi zan siyar da shi, wallahi. Na ma yi hakan ba so ɗaya ba so biyu ba. Kasuwancin kenan.
Za ki je wani gari ko wani biki, sai a ga wani kaya ko takalmi ko jaka watakila.
Idan har ina da wanda zan canza, in ka ce kana so, ga kuɗin shi, in ya maka ba ni kuɗin shi kenan.
To lallai, to wannan wani zai so, bari mu fara kallon irin wannan kasuwancin. Za a ce aike bakanuwa ce ke, a tsayin asalin wace jiha ce?
Asali na yar Abuja ne.
Kenan wannan kabilar ta
Bagi, ƙwarai da gaske.
To kuma kin iya wannan yaren sosai?
To ba zan ce na iya sosai ba, ina dai ji kaɗan kaɗan, tunda ban iya maida shi da harshen gwari ba, to kaga ba zan ce ina ji
Amma dai abin da aka faɗa za ki ji.
sosai ina
Eh. To sai mu ga wato yanayin shi kasuwancin ya yake tafiya, musamman a irin wannan lokaci da ake kuka da tashin dala da kaya sun yi tsada. Ya kuke fama da saro kayan? Kuma ma farko, ina da ina kuke saro kayayyakin?
To kaya dai ana kawo mana shi daga Dubai. Daga Dubai in tafiya ne, kuma muna zuwa Kano mu siyo. To yanzu dai da kaya ya yi wuta, su kan kansu 'yan kasuwan ma sun fi son ka saya su maka waybill ɗin shi a kawo maka har gida.
Ba sai ka je ba.
Eh, ba sai ka je ba, saboda sha'anin hanyoyi da wasu abubuwa da ka gane mafi sauƙi dai. To ga wannan tsadan kuɗi da ke hawa a ko da yaushe, kaya ne yanzu in ka saye shi yau, wannan satin a ce na je kasuwa na siyo, to in Allah da sati na sama da zan koma zan samu bambancin Farashi sosai.
farashi. Duka a dalilin tashin dala ɗin ne da faɗuwar naira?
Sosai sosai sosai. In kai magana su ce maka ai kayan da aka kawo jiya yana da bambanci da wanda aka saida maka wancan, saboda a wannan za a samu ƙarin kuɗi fiye da wanda ka saya da. To ka gani.
Kuma galibi kayan naku na a hada 'yan Najeriya, 'yan cikin gida, koko da yawanci 'yan waje ne?
muke saida? Eh, gaskiya mafi akasari kan 'yan waje ne, tunda kan duk dai wanda ake kawo su daga waje su muke saya mu saida.
To ya kuke fama da su kwastomomi wajen cewa abu kaza ya yi tsada, abu kaza ya yi tsada?
Duk da wanda ke sayan kaya ya sa a yanayin da muke ciki yanzu ya san me ke tafiya. Duk da wani zai ce yayi tsada, to dai haka zai daure ya saya. Eh, haka zai daure ya saya tunda yana so. Tunda kaga mu kan kanmu da muka je muka siyo, abin da aka samu riba kalilan ne.
Kaɗan ake samu.
Kaɗan ake sa, ba sai mutum ya tsawwala ba. Dai abin da aka samu, Allah ya sa maka albarka shine.
To amma wasu suna maganar kamar irin ƙasashen China, wanda dai za a ce al'amura sun ja baya tun lokacin da wannan cutar corona ɗin nan ta fito daga ƙasar, ana gudun zuwa. Ya batun zuwa China ɗin?
Eh, maganar zuwa China kam gaskiya a yanzu babu, sai dai zaka iya saya online.
A
a turo maka. Eh, ana sayayya online a yanzu, amma tafiya kan gaskiya ban ce ba.
To kayayyakin China da Dubai ɗin, kamar akwai wanda za a iya cewa sun fi inganci ne? Don yin na kula kamar yawanci ku 'yan kasuwa 'yan Najeriya kun fi son ku aika Dubai ko ku je Dubai a kan wato China ɗin. Me bambancin Dubai da China?
To gaskiya a wanda bai sani ba zai iya ce maka Dubai ya fi China. Eh, a wanda kuma ya sani zai iya ce maka Eh.
China ta fi.
Saboda su ai China kamar yanzu in zaka je ka sai kaya a wajen su ne, ba ka ba su contract ba, za ka samu kaya mai quality. To kamar mu dai da zamu je sai masu manyan mu kenan alhaza da za su je kasuwa, su ne za su iya zuwa kasuwa su ba da quality da za a musu na kaya.
Su ba da order.
Yau su ba da order, to shine haka ga quality da suke so a musu.
A yi musu kila ƙasa da
kuɗin. Yau to ashe haka din dai. To kaga in zaka sai kayanka a can, kaga zaka sai kaya mai quality a wajen su ba. Amma kayan kan da za a riga a ce an ba da odan su yi akai, kaga sai abin da mai shi yake so shi zai sa a mishi.
Wato su China idan ba ka ce musu kana son kwalitin da bai kai wanda ba za su canza ba.
Ba za su canza ba, a yanda suka yi kayan su sun gidan ka zo ka saya ka sayar ne ko. To kuma kaga shi wani da zai je ce ga kaya ya gani yana so, nawa ne za a bashi farashin su, zai ce yana son ƙasa da wannan. To kaga ko ana samun bambancin quality. To irin haka ne zaka ji mutane suna ce kayan China ba quality, kayan Dubai yafi. To amma ba al'akari da cewa ai
Mutanen mu ke sa a rage quality.
Yawwa, to ka gani?
To amma dai in aka rage quality kuma ba zai zama farashi iri guda ba ne.
Yakan zama, saboda me shi wanda zai saya bai sani ba. Wanda zai saya bai sani ba, shi dai an kawo mishi ne ya saya. In ba wanda ya san kaya ba ne, wala ba zai iya. Za ka ga zani yanzu iri ɗaya guda biyu, za ka ji kuɗin su daban-daban daban, wani ma ka samu kuɗin su ɗaya. To wallahi za ka iya samu wani ya fi wani quality. Amma in ba kai da ka sani ba, Yawa, ba za ka bambance ba.
Eh, ba za ka bambance. Sai dai an fara wankewa kawai
sai ka ga ya saurin mutuwa ba. Wani wanki ɗaya ma sai ka ga ya canza kala.
Eh, to amma dai ita Aisha Jummai bata cika bata ba da irin wannan oda a rage quality na kaya, ko kuna dan tabawa?
Wallahi ni kam da sauƙi, dan ina sayan kaya ina sa a jikina. Akwai kayan da aka turo min a wannan sallan, ina ɗaga daga quality shi bai kai mu yadda nake saya da ba. To wallahi ban sake sayan kayan a hannun mutum ba, saboda ina son saida maka da kayan da gobe zaka neme ni ka ce min in ka maka irin wancan kayan ko in ka maka wanda ya fi wannan.
Haka ya kamata na. To kamar yanzu ina za a iya cewa shagonki, ko a gida kike harkokinki sai kuma yanar gizo, ko yaya
A gida nake yi, ban da shago. Shago na shine kan waya na.
Shi ne waya. To kullum aka duba shafukanki na sada zumunta za a ga kina baje.
Insha Allah An ka sababbin kaya kan suna kai. Ko yau aka buɗe kaya, ko ƙarfe 1 dare ko 2 suka buɗe, ana turo mana ina ɗorawa.
To kafin mu dai je ga batun wato shi kasuwanci na yanar gizo, wanda za a iya cewa duka kamar yawancin mutane sun karkata a can, saboda kuma watakila wasu suna ganin kamar saboda kasala ce mutane ba su cika son shiga kasuwa ba, sun fi so suna kwance a gida su ga kaya su taya a saida a turo musu su biya kuɗi. To amma kafin mu zo kan wannan, yanzu kawo yanzu za mu iya cewa a wato wannan kasuwancin maza ne kwastomomin da suka fi kawo miki wato kasuwa, ko mata yan uwanki, musamman a lokutan bukukuwa ɗin nan da za a iya cewa koyaushe Abuja tana cikin bukukuwa?
Eh, gaskiya kan mafi akasari wanda suka fi sayayyan kaya a hannuna kenan.
Eh, wanda suka To.
Maza ne. Wallahi a 100%, 99%
99 ma? To.
Maza ne, saboda ni kana ma fi son kasuwanci da su.
Saboda ba sa tayawa sosai ko?
Ba ta yi ba riƙon bashi. Duk namijin da ka sai riƙe maka bashi bai baka ba, to ka mishi uzuri. Amma mace kan za ta sai maka kaya sai dai ku kare da wallahi tallahi. Kullum da haƙuri, haƙuri, haƙuri. To ka gani.
To wato kenan dai mazan da su ko da turaman zannuwa ne, maza dai suke saya hannunki su kai su sai wa matansu.
Maza suke siya, maza suna siya sosai.
To amma wani lokaci baki taba kula, ban sani ba ko a cikin kasuwanci kin kula cewa mata ba su cika son maza suna sayo musu kaya ba, sukan korafi cewa ana ƙara musu kuɗi fiye da kima?
Tabbas haka ne, tabbas haka ne.
To ya kuke wajen wayar da kan matan cewa?
Eh, to kaga wannan kuma tsakanin mata ne da miji ko? Yawwa, shi da ya siyo mata ya kawo mata gida. To ni dai gaskiya wanda suke sayan kaya a hannuna dukka maza ne, kuma matan su suke saya da 'ya'ya. To amma kaga idan da matan na da complain, ba zai ce yau ki kawo min, gobe kawo mishi ba, saboda kusan kullum ne nake kawo musu kaya.
kuma kullum Haka.
To kaga sun yaba da kayan kenan.
Ya samu fahimta da su kenan.
Yawwa, tunda tana so ma ta iya cewa a kira wata ka ce ta turo mana da kaya kala kaza mu gani. Zan tura mishi, ya tura musu su dudduba wanda suke so a turo mu, a ce mun ga wanda ake so in kawo.
To su mata ɗin kamar su ba wa yadda za a misali wani abin nan da za a wayar da kansu su riƙa gane cewa yadda maza suka sayi kaya su ma su riƙa saya haka.
Eh, to su rinka saya haka.
Misali za ki ga namiji ya shiga kasuwa, an ce nawa wannan kaya, a ce kaza ne, watakila in ma zai taya ba za a da yi ja sosai ba, amma mata koyaushe suka shigo sai a yi.
Akwai Mata da suke irin waɗannan sayayyan wanda za a faɗa musu ba in me shi ya san me yake so, me zai saya. Ya riga daga yanayin ingancin abu ne ai ko quality shi. Wani in ya san kuɗin shi ma ba zai ja abin da ba, ko mutum In aka faɗa mata farashi shi, tana iya neman sauƙi. In ya ce a'a, za ta iya ciro kuɗi ta bayar. Ba kowace mace ba ne za ta je kasuwa ta yi ta tayin nan.
Okay, to su ma da kansu sun fara
Warai da gaske, a yanzu komai yana ƙara abin nan.
To sai mu koma kan abin da ya shafi nasarori. Watakila a matsayin ki na mace da ki da kika fara wannan sana'a na farko tun kina gaban iyayenki har kuma kika zo kika yi aure.
Sosai.
Akwai wata matsala? Mu fara da ƙalubale din a matsayin ki na mace, waɗanne irin ƙalubale? Na farko, mai gidanki ya baki dama, ya sakar miki mara, duk abin da zaki na kasuwanci ba shi da matsala?
Eh, tabbas, ko da nake gidan mijina na yi sana'a sosai, saboda sana'ar ai ga ya mace ai taimakon kai ne. A tunani na fa kenan.
Eh, na'am.
Taimakon kai ne, saboda ko a ce mijinka yana aiki ko yana maka, akwai abin da zaka nema lokacin da baya kusa. To kaga in kana sana'a nan tana zaka samu ka biya ma kanka wani abu ko 'ya'yanka ko wani naka.
A matsayin bashi kafin ya zo ya biya ko dai a taimaka?
Eh, to wani mai tausayi zai iya biya, wani ko zai ga ai to ai matarsa ne ta yi, ko ta ma 'ya'yanta ne, ko ta ma kanta ne, to kaga ai ba damuwa.
To za a ce har kawo yanzu a matsayinki na ya mace yanzu akwai wasu ƙalubale da za a iya cewa kike fuskanta wajen kasuwanci a yanzu?
Game da Gaskiya babu, ni dai sai godiya ga Allah. Wallahi alhamdulillah sosai, ko da yaushe ina gode ma Allah in dai game da kasuwanci, wallahi.
To mu je kan nasarori din, tunda dama haka ake so a ce ana kasuwa ba wata matsala ta ƙalubale, a ce an zo an yi damfare ki. Baki taba samun wata matsala ta damfaran kuɗi ko kin aika wani kaya bai?
Tabbas wannan ka akwai Allah ai, dan ko a haka yadda nake magana ina da mutane waɗanda suka riƙe min kuɗi. Wani ma na bi shi, na kira, na kira, ya ga waya na bai ɗauka.
To amma duk da haka dai gara mazan kenan a bayanin kenan ɗazu da Wajen riƙe
Sosai. Wanda ya ne biya, tun da dai haƙi na ne ya biya ni, to kaga ya ma kansa. Ma bai biya ba ya ma kansa duk dai.
To amma babu wani mataki da kike shirin ɗauka na cewa babu kasuwa in ba kuɗi a hannu, ko har yanzu dai kina ganin cewa kasuwa ba ta yiwuwa sai da bashi? Domin na ga waɗansu da yawa da muka tattauna da su a cikin wannan shiri sukan bayyana cewa sun fa daina ba da bashi ko ma waye ne. Kina wannan tunanin?
Eh, ina yi, amma gaskiya kuma ina bayarwa, saboda kasuwan ba zai taɓa tafiya ba ma ba bashi.
In ba bashi.
Saboda ko da za a ce ba ni kaya yau, gobe zan baka, kaga ya zama bashi. Saboda wanda zai baka ba zai tura maka yadda ya kamata ba. Za a iya baka haƙuri a ce maka sati, wanda daga sati zai je har wata ma. Kaga dai yana cikin bashi. To yanzu kasuwa fa ko a gida, ba wai a kasuwa ba, ka san kamar a ce a shago za a iya zuwa ko kai ka ɗauki kaya ka je talla, shine za a ci bashi. A'a wala ko za ka kawo kai wa mutum gida ma ana riƙe bashi. To ka gani shi ne kasuwa yanzu kawai dai haƙuri ne.
Na. To sai nasarori, mu kalli nasarorin da kika cimma daga yanzu. Watakila tunda yanzu kina gidan iyaye ne, za ki iya bugun ƙirji cewa ba a sai miki komai, ke kike sayan sutura da komai a To.
Ƙwarai da gaske. Na gode wa Allah game da sana'ar da nake yi kam. Ba wani ba ma wani nawa ma, ina fatan duk lokacin da mutum yake da buƙatar abu iya tambaye in masa, saboda ina sana'a ina samu, ina ma 'ya'yana, ina ma iyayena da sauran 'yan uwa. To ina da wani ba da ba nawa ba, in yana buƙata in ya tambaye da Allah ya bani ikon masa, saboda alhamdulillah.
To ko nan ma da kika zo aiki kenan, wato in muna da buƙata da ya
Neme ni. A neme ni.
Mu ma'aikatan Kaftan in muna da buƙatar.
Ba damuwa, in kuna so ku kira ni.
To akwai ƙarin nasarorin da za a ce kin san wani lokaci idan akan yi sana'a ko an daɗe ana yi, zaki ga an ce ai na sayi gida, ga mota, watakila na je na sauke farali, baya ga tafiya ƙasashe da ake ta yi. Za a yi za na lissafin irin waɗannan?
Eh, to alhamdulillah, ko da dai ba zan ce na yi tafiya ba, ko na je umara ko Saudi ko na sai mota, duk idan ba sa ban yi su ba, amma a ce wai kamar fili da wasu 'yan abubuwa da ba za a rasa ba, wannan kan alhamdulillah, kuma duk a sana'a.
Na'am, a cikin harkar kasuwanci to za a iya cewa sai san barka kenan.
Sosai, wallahi, sosai. Alhamdulillah.
To mu koma yanar gizo ɗin, wanda tunda wannan kafa ta fito ta sauƙaƙa harkokin kasuwanci, kusan za a ce daga wani gari zuwa wani gari. Kawo yanzu akwai waɗanda ke ganin kayanki daga wajen Abuja kuma su kawo su sayi kayan a aika musu su biya.
Sosai sosai.
Ana samun haka?
Ana yi sosai ma.
To wani irin kasuwancin ne yanzu ya fi sauƙin biya? Wani ya zo ya gani ya ce yana so a bashi, ya bada kuɗi a hannu, ko wanda zai gani daga nesa a yi ciniki da shi ya turo?
Yawwa, to ka gani, duk wanda ya gani daga nesa ma sai ya tura kuɗi kafin ka tura kaya. Bayan da za a yi ka sa kaya ai baka san waye ba.
Baka san waye ba, ka tura masa.
Yawwa, to ka bashi kaya, yana tura kuɗi, kana saka kaya, ni zan kai tasha in je Jabi in bada, ga number waya, ga inda za a kai. Ana zuwa tasha mai shi ya je ya amsa.
To amma kina ɗora kuɗin mota ɗin a ciki ko ya irin waɗannan abubuwan suke?
Ya danganta. Wani akwai wanda za ku yi zai nemi kai za ka biya kuɗin mota. Wanda in ni zan biya, zan biya, tunda ko ni in za a turo min da kaya, akwai kayan da in nace su za su biya, su suke biya, sai dai in je tasha in amsa. To ni ma ina haka.
Wani kuma ke za ki biya?
Eh, wani kuma ni zan biya, wani kuma za a sa number, aka je mai shi sai ya zo ya amsa. Za a yi ciniki dai ga abin da zai bayar, zan kira mai shi, kaya zai zo, ga number direba, ga abin da za ka bashi na mota.
To amma wani irin yanayi yake sa a yi haka ɗin? Saboda misali mutum ya sayi kayan miliyoyin kuɗi ko ya sayi kaya da yawa, shine zai ce to fa ni ba zan biya kuɗin kaiwa ba misali, ko dai ya wani irin yarjejeniya ake?
Yana daga cikin yana daga cikin nan. Wani zai gaya maka sayayya da yawa ai, sai ce to za ka kai tasha, zai ce to amma fa kuɗin mota kai za ka biya. To kai ni a matsayina na yar kasuwa, tunda na san ai na samu wani abu a kai, don kuɗin motar da zan bayar ba wani abu bane.
Ba wani abu bane.
Yawwa, to ka gani zan iya yin wannan in ce to ba damuwa, zan kai.
To now. To ina ga kamar yanzu lokaci yayi da za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci ko na rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Jama'a, da fatan kuna biye da mu cikin wannan tattaunawa da muke yi da matashiyar 'yar kasuwa, wato Hajiya Aisha Jummai Haruna, wacce take mana wato bayani dangane da yadda ta fara kasuwancin da kuma yadda ta tsunduma ciki har kawo yanzu, da kuma irin nasarori da kalubalen da wannan kasuwanci da take ciki duka suka kunsa. Kuma na tabbata ana ɗaukan darussa ɗaya biyu a ciki, musamman ma ga 'yan uwanta mata matasa, musamman matan aure, waɗanda ta taɓo batutuwan da suka shafi dogaro da kai da makamantansu. To a daidai wannan lokaci za mu tafi hutu rabin lokaci mu ɗan numfasa. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi, wanda kuma kafin tafiya hutun rabin lokacin muna tattaunawa ne da matashiyar 'yar kasuwa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wacce take wato hada-hadar kasuwanci da suka shafi shaddoji da turaman zannuwa, a baya na mata, jallabiya da sauransu, wanda ma idan kun bibiye mutum farkon wato fara wannan shiri tana magana cewa hatta ko kayan jikinta aka gani takan iya saidawa. Wato Hajiya Aisha, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To a ɗazu mun tsaya a bayanai dai da muke akan, ko in ce mun fara ɗigo iga ɗan ba akan abin da ya shafi wato yanar gizo. Kawo yanzu za mu iya cewa kun fara wato ɗanɗana zaƙin a safarar kasuwanci na yanar gizo fiye da kasuwa ta ajiyewa ko kasawa a shago ko a gida, wanda za a iya cewa yana takaita al'amura daban-daban. Sai dai kuma batun wato harkar da ya shafi aikawa, kuɗin mota, inda kai a wannan ɓangaren kai zaka biya, a wancan ɓangare shi kuma wannan zai biya. To yaya batun wato irin amfani da data kuma da ake, shi ma kuna cire kuɗaɗen ku a ciki?
To maganan data kuma wannan duk dai mutum dole zai cire, tunda ai sana'a mutum zai yi da datan ko dan kana amfani da waya ma data zai kare immediately. Ne zan shiga in sai wani saboda dai kada ya kare, ina business da shi. Data kan wannan duk dai mutum zai cire kuɗin sa a ciki.
To kin san kuma da yake waɗansu, kamar mu ce ma wannan zamanin ya zo, ko da ba kasuwancin ma kake ba ko kike yi, dole sai mutum ya sayi datan nan ya hau dan ya ga labaran da suke baya ga kasuwancin ma za ki leƙa ki karanta waɗansu labarai da sauransu kawo yanzu.
Ana saye. Sosai.
To sannan a ɗaya ɓangaren kuma na wato shaddoji da turaman zannuwa ɗin, baki mana bayanin irin yanayin na talaka ne, wani irin mataki ne na 'Yan kasuwa, kowa zai iya zuwa ya sayi irin na daidai kuɗinsa, ko sai sanatoci da 'yan majalisa? Domin duk sanda aka yi magana Abuja, mutane na kallon yawa manyan mutane. Ya yanayin farashin waɗannan shaddoji suke da kuma turaman zannuwa?
Kayan mu dai Na talaka ne, daidai gwargwado.
To, gaya mana farashin.
Eh, zaga zanuwa zuwa shaddodi?
Eh, duka muna so mu ji saboda masu kallo wataƙila.
Eh, Shadda dai daga yadi 5, 20,000 zuwa sama. Zuwa sama, eh.
Daga 20,000 zuwa sama?
Zuwa sama.
Shine kuma kika ce na talaka?
Masu sauƙi ne mana.
To.
Masu sauƙi ne mana.
Yadi 5, 20,000.
Yau to ka gani.
Ashe manyan shaddoji ne.
Ba laifi tun da yana da quality.
To, daga na 20 har kuma na nawa, na nawa, na nawa?
Da za a ce kamar yadi 5, 70,000. Zuwa sama, 10 za a iya samun shi 140,000 duka.
Wai, to.
Kaya masu kyau aka ce ai ko kayan da zaka sa zaka siya ka daɗe kana sawa.
Quality. Mutum zai shekara 2 yana sawa ko uku.
Wallahi fi shekara 2 ma zaka fi kana sawa. Fi shekara 2 ma.
To, sa'an nan su turaman zannuwan fa?
Turaman zanuwa yanzu dai daga 7,000 zuwa 12 zuwa 15 da yi sama duka.
To, har zuwa 100,000?
Har 100 akwai ba, 80 dai haka ne, daga 75 zuwa 80 super ba su ne dai.
Turmi ɗaya. Eh, Hollandis ne ko Super Wax?
Super Wax, Exclusive ko Sheraton. A isa mai 75 zuwa 80 a hannunmu.
To, sai kuma sauran kayayyakin kamar a baya ɗin fa?
A baya daga 20,000, 18 zuwa 35 zuwa 40. Tun muna kawo daidai wa yannan.
To, sannan sai jallabiyan maza, ai wannan shi kan yana da sauƙi sosai.
Ya danganta. Da kaga akwai 'yan Morocco ai, eh.
Shi ɗin ma? Akwai na 3,000 ma ai jallabiya.
Akwai na 3,000, akwai na 3,000, akwai na 10,000, akwai Morocco kuma. Kaga Morocco daga 20 zuwa sama, su kuma duk dai na maza ne ga su nan. To amma kaga ai quality abu shi ne. Yawwa.
To, batun takalma da jakukkuna fa haka?
Eh, duka wannan ana kawo su, amma gaskiya ban cika kawo jakunkuna ba. Gara takalma ina dan taba su.
Takalman na maza ko na mata?
Na mata.
Oh, na mata. Su a nan kin zaɓi ki takalma na mata. Me yasa ba ki
Eh, gaskiya na mazan ba ina zuwa gare su. Zan zo insha Allah.
Amma bai dai baki fara ba yanzu?
A ban fara ba.
To, su takalman matan fa, farashin su?
Su dai takalman mata daga 5,000, 7,000 zuwa 10,000 haka duk muna sayar da su. Su ma kaga ai ba su da tsada.
To, yanzu kamar misali mutum na son ya haɗa, oh, ba su da tsada ko?
Ba su da tsada.
To, idan yanzu misali mutum yana son ya haɗa kayan aure, kin san ana batun irin kayan lefe, kin ga za a saka turaman zannuwa, shaddoji, takalma, jakukuna.
Jallabiya, abaya ko
Kin taɓa samun irin wannan oda ɗin da ake bayarwa a ce kayan aure nake son a haɗa mun komai da komai a saka?
Na haɗa sosai ma. Na haɗa sosai.
To, ya irin wannan?
Har da akwatuna ma duk na haɗa. Kaga dai ba sana'a na ba ne akwatuna, amma ga wanda yake so da ya mun lissafin duk abin da yake so, duk na haɗa mishi. Sosai.
To, shi wannan sai mutum ya shirya sosai kenan.
Eh, to akwai wanda ke fara da kaɗan kaɗan, akwai wanda mai hali ne zai ce a yi lissafi ga baki ɗaya biya ka haɗa. To wanda za ka ga ya ce ka min biyu, ka min biyar, haka da haka zai tara kayan shi, duk abin da yake so.
To, yanzu kamar irin a nan babban birnin tarayya Abuja, inda dai za a iya cewa ana yamutse da 'yan siyasa da manyan ma'aikata da talakawa.
Duka.
Irin yanayin yadda ake zuwa a kawo miki, idan mutum ya zo zai buƙaci a haɗa masa kayan aure da akwatunan da komai abin da ke ciki, kamar ya za ki iya mana lissafin kuɗaɗen da zai bayar?
A yanzu kuwa?
Ba zai yi ba, sai an kawo calculator.
A yanzu kan sai da calculator sosai, saboda yadda kaya suke sama.
Suke tsada.
Eh, wallahi.
Eh, amma a kamar hasashe haka za a iya cewa yanzu idan mutum ya kawo naira 200,000 ko 300,000 za su haɗa akwatuna da kayayyakin gaba ɗaya?
A sauƙaƙe kan a ce miliyan 1. Dai za a sa kaya masu inganci ba. Wallahi a ce miliyan 1.
Miliyan 1 kuma a matsakaicin mutum, ba manyan 'yan siyasa.
Matsakaici. Kwarai da gaske, tunda kaga zanuwa ba ai na faɗa maka akwai 'yan 80 in kana son irin su.
In za a sa 10 a ciki?
A 10 ai ya cinye kuɗin kuma. Ba za a sa 10 ba, sai dai a ce uku ko huɗu. Ai akwai Holland su ma da suke bin su.
Ya samu na 7,000 ma.
dubu hamsin Yau to kaga duka suna ciki. Ai akwai zanuwa masu kyau da za a sa da ba za ka fahimci ko nawa ba ne in ba mu mata ba da muka san kaya.
Yau to ai tunda ita su za a kai wa, ai za su iya gane.
Eh, kuma akwai inda za a yi shi ba za ta tantance kuɗin shi ba.
Ita ɗin ma?
Eh.
To.
Akwai launi da za a shirya su a ciki.
To.
Ka gani da an daga za a ce wanda fa ga ana ta contemplating wani iri ne, duk ba a gane ba.
To shi ne ko irin kayan Morocco ɗin ne da kika ce ɗazu akwai, menene ɗan Morocco?
Morocco jallabiya ba?
Jallabiya.
Eh, na maza mata duka akwai Morocco.
oh, To da akwai wasu abin nan da ake cewa Cote d'Ivoire, yanzu ya ɓata ne ko me? Ba na jinsa cikin kayan aure yanzu.
Akwai Cote d'Ivoire, akwai Cote d'Ivoire. Akwai su, akwai Cote d'Ivoire sosai.
To sai mu kalli kuma yanayin kamar alfahari da kike yi da irin kwastomomi. Kin san Abuja, kamar yadda na ce a ko yadda muka sani, masu kallon mu duka da suke kallon mu a daidai wannan lokaci sun sani inda wato shugaban kasa ma yake da zama kenan. Ga ministoci, ga 'yan majalisa, ga wannan.
Duka.
Kin taba samun kwastomomi haka cikin ministoci ko 'yan majalisa wanda kike alfahari da su?
Ban samu cikin ministoci ba. Ban samu cikin 'yan majalisa ba, amma na samu don cikin kusa da shugaban ƙasar ku. Sosai.
Ma'aikatan fadar shugaban kasa.
Ma'aikata eh Sosai, wanda ma suke kusanci da shi ma sosai, ko sun ce maka abokanai ma ko 'yan uwansa.
To.
Sosai.
Wai wai wai. To wataƙila kina ana fatan nan gaba kila shugaban kasa ma ya fara saya.
Insha Allah muna fatan haka, muna fatan haka insha Allah.
To ya batun ɗinki kuma, dan akwai waɗanda idan aka sayi kaya a wajensu kuma suna kwangilar sai su karɓa har da ɗinkawa, a ce to za a je a ɗinko, a karɓi kuɗin kaya da na ɗinki ɗin kawai, sai dai mutum ya zo ya karɓa. Kina yin haka ko shi ma?
Sosai. Ina haka, tunda ka gani kan wasu kwastomomin nawa kayan ma a jikina za su gani, sai a ce min ina son ɗinki da ke jikinki ko kayan ma.
Oh, to.
Haka zan je in ɗinko su. Ina da tela da ke ɗinkawa. Zan ba shi, ka zaɓa abin da kake so, in kai zaka bayar, in ka siyo ka bayar. Ka san yana da ra'ayin shi ai. Akwai wanda zan kawo mishi kuma zai je ya siyo su still, duk zai hada ya bani, ya ce ga ɗinkin da yake so a je a yi. Zan je in yi in kawo masa ya biya ni. Kaga duk cikin kasuwanci.
To kamar yanzu wannan abin nan da ke jikinki ai lace ne ko?
Yeah.
Su ma kina sayar da su?
Ina sayar da su.
To baki yi maganar su ba.
ba cikin wanda nake sayarwa ne.
Baki yi maganar su ba a baya.
Akwai lesus suna.
To su lace ɗin muna so mu san farashin su, saboda idan mutum ya tashi cewa ya ji wani hira da aka yi ko ya kalli wani hira da wata 'yar kasuwa, to ga irin kayayyakin da ya ji daga wajenta wataƙila.
Farashin su. Lesun suna dai mai sauƙi, a ce daga 20 zuwa sama. Kaga akwai lace na 65,000 zuwa 100, 35, 45, duka akwai su.
Amma shi ba ƙasa da 20?
Eh to, kana son abu mai kyau dai, a ce daga 20 ɗin nan, shi yasa na tsaya daga 20. Akwai ƙasa akwai, amma ya danganta gare quality shi ne ai.
Za a iya samun ƙasa da haka, amma ba lalle ne inganci ba,
Ka gani, zaka so abin da zaka sa ya kwana maka biyu, kai ma da aka saya a hannunka ma yau to a gan shi a mutunci.
Na'am. To baya ga abin da ya shafi wannan kasuwanci din, wataƙila na san za mu iya dawowa, kila akwai tambayar da ya kamata ki ko akwai bayanin da ya kamata ki wanda ban tambaya ba akan abin da ya shafi kasuwanci. Amma mu shiga harkokin abin da ya shafi kungiyoyi da siyasa. Kina siyasa?
Ina dan tabawa.
To wani irin siyasa kuma a wani mataki?
Ina dan tabawa kam gaskiya. To mataki.
Tunda yawanci abin da nake ji ana faɗa game da 'yan siyasan nan Abuja, cewa kusan duk manyan 'yan siyasa da ke mamaye farfajiyar siyasar wato Abuja daga Karu sai Garki.
Haka ne.
To wanda kuma da ina san yankin naku kenan, wanda kamar in muka ɗauki Sanata Philip Aduda, wanda kusan yanzu yana wa'adi na huɗu ne ko a zauren majalisa.
Aduda, na'am. Haka ne.
To kin ga daga Karu yake. To ya ka ɗauki irin 'yan majalisa su akwai Jisalo wanda ya taɓa ɗan majalisa a baya, akwai kuma wannan Mika Jiba yawa, wanda duka su kuma waɗannan mutanen Garki ne.
Ƙwarai da gaske. Babu Mika Jiba, Shi ma daga Garki.
To kaman ku 'yan Garki ana zargin cewa kun mamaye.
Ga ciyaman ma namu Garki.
Ga ciyaman kuma na ama yawa.
Ga kansila ma namu Garki.
To Shi Kandido ma ɗan Garki ne?
Insha Allah. A Kandido ba Garki ba ne, Kandido a gefen Gwagwa ne.
Oh, ciyaman na wani ciyaman ne na yanzu?
Eh, wanda bai hau.
Wanda bai hau ba.
Eh.
Oh, to ai yanzu an ƙara wasu Kandido ɗin shekara guda.
Garki. Shekara. Ko?
Eh.
Ai ba a tabbatar ba.
Ba a tabbatar ba tukun. To ya kike haɗa kasuwanci ɗin da harkokin siyasa? Shi ma akwai samu a ciki?
Akwai samu, alhamdulillah, tun da kan za a gayyace ka kuɗin jero da za a yi program, kuna tashi a sallame ku, to kaga ai da abin da ci.
To watakila kina sha'awar nan gaba a ce kima kin tsaya takara ko wani abin nan, ko daga kansila ko
A'a.
Ba kya wannan tunanin?
Ban taɓa tunanin wannan ba, sai dai wani nawa ko wani abokin arziki ko wani ɗan uwa ya fito, zan tsaya in goya mishi baya.
Amma ke da kanki da yake tsaya takara?
Dai tsaya dai.
Baki wannan tunanin ba?
A'a.
To watakila nan gaba ki canza ra'ayinki.
To Allah ya zaɓa wani abin da ya fi alkhairi.
To amin amin. To sai kuma batun wato a kungiyoyi, wanda ni dai na taɓa sanin kin taɓa zama shugabar mata ta wata ƙungiya ta Rayas wacce take yada wato manufofinta ko har manufofinta na taimakon al'umma ne kai da kai, wanda kuma ba ma a wato nan Abuja ba, ta ƙasa ce baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Yaya za ki ɗan kwatanta mana irin gwagwarmaya da faɗi tashin da kuka yi don ganin cewa an tallafawa al'umma, kamar ɗazu yadda kika yi batun kina jin daɗin kiga kina tallafawa dangi, ƙanne, watakila har ma da iyaye da na kusa in suka shiga cikin wani damuwa?
Sosai. Sosai sosai. Eh to gaskiya kan ƙungiya kan na yi ta, kuma alhamdulillahi ko da dai na je taro na farko, taro na ƙasa ko eh shine na farko da na halatta a garin Bauchi. Yadda na je na ga program ɗin da aka hada a ranar da na ga ƙungiyar nan ta tallafa ma mata ga su nan wajen kayan ayyukan sana'a na hannu. Kaga duk akan mata, wallahi ne farin ciki sosai, saboda ni kan a rayuwa na ina son ga mace tana sana'a. Kaga ne duk abin da za a ce za a tallafa wa mata, saboda mata yanzu kan abin taimako ne.
To na daɗin fa?
Eh to duka dai.
Da sauƙi.
To a yanzu mata za ka ga duk yawancin wasu abubuwa su suke Ya'ya.
Da kansu.
Eh, ai rayuwar da muke ciki yanzu sai dai a gode ma Allah.
Masu auren ma kike magana? Ko
Masu auren sosai sosai, ga su nan masu aure ne, kowa ana bashi aikin da zai iya a gida, wanda bai auren ba ma zai koya a gida, ko da ya je gidan mijin shi ya ci gaba da yi sana'a. Ka san mace kan yana da kyau a ce tana da sana'a ko da ta yi karatu. Yana da kyau a ce mace ta yi sana'a. To dai game da ƙungiya ne ka haka, alhamdulillah.
To wannan abu shi ya fara burge ki?
Sosai. Sosai.
Kika kutsa sosai?
Sosai, wallahi ya burge ni sosai. Kuma in za a kafa wata ƙungiyar gaba ma da za ta fi wannan din ma zan shiga insha Allah, kuma zan ba da gudunmawa na 100% game da hakan.
To baya ga irin wannan koyar da sana'a, akwai irin maganar ziyartar asibitoci da kuma kamar marasa lafiya shine a asibitoci ko kuma kurkuku kurkuku wajen wato ganin waɗanda suka aka ɗaure su akan abin da bai taka kara ya karya ba. Akwai irin waɗannan aikace?
Tabbas tabbas akwai su. Akwai ziyarar gidan marayu.
Yawa, gidan
Yawa, gidan marayu da farko an je. Kurkukun ma haka duk ana, makabarta ma inda dan gyara aiki haka ana haɗuwa a je a yi.
Amma banda mata?
Eh, banda mata, amma muna tura 'ya'yanmu su je. Kuma ko ba mu je ba za mu ba da gudunmawar mu.
'Ya'yanku ko kannanku?
'Ya'yanmu da kannanmu duka muna da su. Ai ko ka ai yaro inda namiji ne da ya dan girma ya waye ce zai ji, zan ce je ka. To kaga ko ne je taimaka ma ai.
To
Yawa, to ka gani. To ka gani dan gidan marayu ana zuwa, kurkuku ma ana zuwa ai ƙoƙari wanda dan laifin shi bai abun nan ba, tunda wani zaka akan ƙaramin abu ne yana na ita ma an manta shi. To kaga duk wa'annan muna bibiyan su. Tabbas asibiti ma ana zaga a duba marasa lafiya.
Wanda suke buƙata.
Eh, wanda suke buƙata, eh, dan addu'a da dan taimako dai wanda bai fi ƙarfi ba, duk dai ana taimakawa. To kaga duk wannan ai yana da matuƙar amfani.
To wani kira zaki yi ga su mata ɗin da kike magana cewa ya kamata mata su tashi tsaye, saboda lokaci na hararan mu, a cikin mintocin da suka rage mu ji wato kiran da zaki na ƙarfafa gwiwa ga mata, tunda har kin ma ba mu labarin cewa matan auren da yawa waɗansu ma sukan taimako, sukan yi wa kansu abubuwa ko da 'ya'yansu, to balle kuma matan da suke gidajensu.
Haka ne. To gudunmawa na kira na ga mata dai, to yanzu dai lokaci ne ba na zama ba dai, akwai sana'o'i da dama da mu bai kamata a ce mu zauna ba, don ko kana da miji, mijinka yana aiki, yana biya maka bukatunka, dole akwai abin da mace za ta nema da ba sai ta tambaye shi ba, ko lokacin da baya nan wani damuwa zai taso. Haka akwai dan rashin lafiya na yara ko sabulu ko wani abu, mama ina son kaza, mama ba ni kaza, ko zan je islamiya ba na 20 10, ka gani ai zaka buƙata wannan ko saboda 'ya'yanka. To saboda haka zama ya kaga ba namu ba ne mata, duk dai za mu tashi mu ƙoƙari mu ga me ya kamata a yi, in sana'a ne a yi.
Da yanzu kan ai mata da yawa ga su hawa kawai zaka ga suna yi, wasu mata ma ke guga da dan da abin da aka sani mata kuma da auren su.
Su wane? Wanki da guga.
Wanki tabbas, kaga mace ta yi wanki, ta yi guga, a biya ta, kuma kaga da aikin maza ne ai.
Amma ba a nan Abuja ba?
A nan Abuja.
Ana samun mata?
Kwarai da gaske.
Ai.
Kwarai da gaske.
A lalle to an farka sosai.
Ni ne ba shi ba, to ka gani.
To wannan ku kuke wayar da kan mata suke yadda su yi irin wannan aikin, dan yanzu maza ma wani lokacin fa ba ko ina zaki samu mazan da za a ce ku a rashin aiki ku je ku yi wanki da guga su yadda su yi ba.
Zamani ne ya zo yanzu fa da dole macen in dai ta bi da ta gaba ta samu ta nan ba, za ta bullo ta inda za ta samu ta yi saboda 'ya'yanta ko saboda kanta ko wani nata. Yanzu zama ba namu ba ne. Wani abin da zai ci ma za ka ga nan din dai da za ta yi buga-buga din kafin miji ya dawo, tana da wani abin da za ta yi, kaga ai ta yi wani dabaran kafin ya zo. To ka gani duk dai yana da kyau.
Ko da zai zo ya biya dai an rage masa aiki.
To ka gani, in zai biyan ba an rage masa aiki, ba zai biya ba da mata ne ma dan ta ma 'ya'yanta ne ko ta makanta.
In ba kuma.
To ka gani, kana da 'ya'ya, ka ga yaro yana jin yunwa, yana leƙen tukunyan wani ko yana bin ɗakin wani, ai ka duk abin da zaka yi.
Harka
Yana da kyau a ce mace ta tashi tsaye ta nemi abin da za ta yi saboda 'ya'yanta.
To ya zaki kwatanta, kamar ke mace ce da za a iya cewa kin yi boko amma sai kika zaɓi harkar kasuwanci. Me ya dalili? Watakila ko kina sha'awar nan gaba ki watsar da kasuwancin ki shiga gwamnati?
Ga wanda ya bokon ko? Yau to ni dai kan sana'a akwai wanda zai iya yi karatun amma burin shi fa sana'a ne, kasuwanci.
Boko, eh.
Ga karatun an yi.
Saboda kasuwancin ya fi aikin kenan ko?
Oh, to ka gani, kasuwanci kan kana da buƙata ba za ka ba takuri ba jiran wata.
To ba sai ka jira wata ba.
Ba sai ka jira wata ba, ba sai ka jira wata ba, kana da uzurinka, kana da abin ka je za ka ɗauko ka biya ma kanka buƙata.
Kuma akwai yanci da ba sai ka duk sadda ka ga dama za ka fita.
Kwarai da gaske.
Sadda ka ga dama ka dawo.
Za ka dawo, ƙwarai da gaske.
To su maza ba wani kira da za ki yi gare su akan abin da ya shafi kasuwanci da sana'a din, ko iya kiran ki akan abin da ya shafi?
Su ma dai duk dai kira na ga su, duk dai akwai wanda suke zaune, wani fa bai da aikin yi, dan girman kai ne fa zai hana mutum ya yi. Za ka ga mutum ya ce in ba wannan aikin ba ba zai yi ba. To a zamanin da ka in dai har ka ije mata, kana da yara, kai ko ba ka da mata, kana da damuwa ma kanka da zaka biya ma kanka buƙata. To kira na ga maza dai a ije girman kai, a tashi a nemi nayi, a nemi sana'a.
Sana'a.
Shi ne eh.
To kamar ɗazu kin yi bayani a cikin mintoci 2 da ya rage mana, kin yi magana cewa ana samun mata masu wanki har da guga.
Tabbas.
To kenan wannan zai zama ana samun mata da yawa masu sana'an ɗinki, wanda shi zai fi ma sauƙi a ce mace tana da keken ɗinki a gida tana yi, ko waɗansu sabulu ko omo da ake yi irin su Izal da makamantansu.
Sosai. Sosai.
To akwai ƙarfafa gwiwa da zaki akan irin waɗannan sana'o'i ɗin, musamman da ya gamata a cikin mintoci 2?
Eh, akwai ƙarfafa gwiwa da zan yi insha Allahu, kamar nan dai da muka buɗe wata ƙungiya ko mu wannan za mu taimaka ma mata nan. Ina da burin haka.
A nan Abuja?
A nan Abuja insha Allahu.
Kawai. To za ku sai musu kekunan koko dai ɗinkin zaki koyar za ku koyar da su?
Muna fata haka. Insha Allah, abin da bai fi ƙarfin mu ba, kayan dai dan sana'a dan me ake cewa kayan jari. Jari ko? Yauwa, za mu taimaka musu da wannan aka koya aka iya, kaga dan abin da bai fi ƙarfin mu ba za mu taimaka musu don su ma su samu abin da za a tsaya a taimaki kai ko?
Wanda Now.
Insha Allah.
To me ya sakonki na ƙarshe ga gwamnati, musamman a irin abin da ya shafi ba da basuka ɗin nan da gwamnatoci take? Ban sani ba ko kin taɓa samun irin wannan bashin tukun, tambaya ta farko. Tambaya ta biyu kuma, wani abin nan kike da shi ga gwamnati akan wato ba da kuɗin, yadda suke badawa ɗin yayi, ko akwai hanyoyin da ya kamata kike ba da shawara cewa ga yadda ya kamata a yi? Farko ki fara amsa mana cewa kin karɓi dan wasu har miliyan 10.
A'a, wallahi ni ban taɓa san bashi ba dan gaskiya, ko banki da nake amfani da shi suna tura mun akan loan, Ƙwarai da suna nuna mu yayi in zan ansa ba idan ina da ra'ayi.
Akwai 'yan kasuwan da suka samu. Suna tura miki bashi? Oh, in kina buƙatar ki ansa, to.
Eh, to gaskiya ban da ra'ayin haka, ban da ra'ayin haka. Kuma game da irin bashi da ake bayarwa loan ɗin nan, ba zan iya abin da aka yi ba saboda ban taɓa amsa ba.
Oh, to ai shi ba irin na banki ba ne. Su banki akwai ruwa, wancan kuma gwamnati ce ta baka kuma yana da
Amma kamar ana cewa suna da lokacin da za su amsa.
Eh, akwai lokacin da za a biya.
To, ka gani?
Eh, akwai lokacin da za a biya. To wana kin yaba da yadda tunda kin ce bai iso kanki ba, kuma ke ma yar kasuwa ce mai tasowa, Ya isa yadda gwamnatin ke yi, ko akwai bukatan ta ƙara, musamman ita ministar da ke kula da wannan, ministar wato jin kai Sadiya Umar Farouq mace ce, sannan ministar kuɗi mace ce, sannan ministan mata mace ce. Akwai kiran da zaki yi cewa hanyoyin da ake bi wajen miƙa waɗannan kuɗaɗe ba su isa ba, ko kin gamsu cewa rabo ne kawai bai sa kin samu ba?
Eh, to rabo ne gaskiya bai iso kai na ba.
Eh, amma kin yadda da kin ga waɗanda suka karɓa da yawa wanda kuke kusa da su?
To yawanci wasu ma da su saba sana'a suke yi ba ai.
Amma kin san waɗanda suka samu?
Eh, to gaskiya sai dai in ji wani ya ce ya samu, tun da ban gani ba ko ban tabbatar ba ai. Kaga ai ban tabbatar ba.
To shikenan, ina ganin kamar lokaci ya kawo jiki, ko in ce lokaci ya cika. Muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da kika bamu, da fatan idan muka sake gayyatan ki kuma duba waɗansu ci gaba da aka yi a nan gaba, da in kika fara samun ministoci ɗin da 'yan majalisa a cikin wannan kasuwa, zaki dawa don ki mana bayani.
Insha Allah.
To madalla jama'a, da fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta kaya tare da matashiyar 'yar kasuwa da ke wato hada-hadar kasuwancinta kamar yadda kuka ji daga nan wato babban birnin tarayya Abuja, wato Hajiya Aisha Jummai Haruna, wanda dai ta tsefe mana wato biri har wutsiya akan abin da ya shafi harkokin kasuwancin nata da kuma bawa mata 'yan uwanta shawara da ta yi akan tashi domin dogaro ga kai. To sai kuma a wato wani mako idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin, a madadin kuma ita wato bakuwar da kuma wannan kafa ta Kaftan TV Hausa, muke cewa mu kasance lafiya.